Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin Sabo da Kaza wanda Sarayya Gwaram ta wallafa. Washe gari yayi Gudale ya ɗauki gaba da ni, ko tsayawa ya karya bai yi ba. Bari ya kai ta wajen Umma. Mama da kanta ta shigo ta ce ta ji kukanta, tana dubawa ashe ciwon kunne take yi, ruwa a kunnen sosai abin tausayi. Mama ta dinga faɗan ai da ban biye wa mijina gudu ba, ai da duk na fahimci irin waɗannan matsaloli. A take na buga wa Anti Sakina waya, ta ce na kawo ta asibiti tana jiran mu. Muka fita tare da mama ta yi ƙofar ta, yayin da ni da Atika muka shiga ƙofar Umma na gaishe ta, ta amsa kamar akan dole. Na sanar mata cewa zan kai Amna asibiti wajen Anti Sakina. A lalace ta ce waye zai kai ku? Na ce a daidaita za mu hau. Ta keɓe baki ta ce Allah ya bata lafiya. Na miƙe muka fito. Kisawa kuwa muka samu a daidaita, na ɗauke shi har asibitin malam. Da ke Sakina ɓangaren yara take, nan da nan ta yi mana jagora har gaban babbar likita. Aka gama bincike, ciwon kunne ne kawai. Aka goge ruwan, aka haɗo da magunguna muka dawo gida. Ko abinci na ƙi, indomi kawai na dafa mana ni da Atika muka karya, tunda ba mu ci komai ba muka fice. Ganin barci sosai Amna take yi ya sanya ni ma na kwanta a kusa da ita, barci mai nauyi awon gaba da ni. Da rana bai dawo ba, ni ma na ji daɗin hakan. Ina tashi na tarar da Atika ta yi karambanin dafa farar shinkafa, ta yanka salad, ta wanke, ta bar shi a kwalanda, ta rufe da murfi. A falo na same ta tana kallo, ta yi min sannu, na shiga kicin ta biyo ni. Na buɗe kula na ga shinkafa har da karas a ciki, ta yi kyawun dahuwa. Na kalle ta na ga alamun tsoro a tattare da ita. Na murmusa na ce madalla da Atika, ashe haka kike da aiki? Musamman yanda na ga ta gyara kicin ɗin. A raina na ce wato shi ɗan adam yana son a yabe shi kuma a gode masa idan yayi abin kirki. Atika yarinya da ita ta ji daɗin yabawar da na yi mata duk da aikin kuɗi take yi, amma yana matuƙar wahalar gaske yayi Gudale ya yaba min ko kuma ya gode min. Na saki hucin takaici na ce to ya baki fito da miyar kin ɗumama kin ci ba? Ta yi ƙasa da kanta ta ce ai ban faɗa miki ba, sannan ba zan iya zubawa da kaina ba, ina jin tsoro. Ban tambayi dalilin tsoron ba, na ce mata daga yau idan kin girka abinci ina miki lamunin ki zuba wanda kika san zaki iya cinyewa, idan baki ƙoshi ba sai ki ƙara. Ƙarya da gulma ne bana so, kina ji na ko? Amma ki dinga zuba abincin ki kina ci kina ƙoshi. Na ɗumama miyar, na ɗauko plate ɗin da na ware mata, na zuba mata sosai dan na san ta akwai ci. Ni kuma cin ta baya damuna tunda morarta nake yi ba kaɗan ba, kuma alhakin ciyarwarta yana kanmu. Ta yini tana mana bauta, an rabo ta daga gaban iyayenta. Ba batun karatun Arabi balle na boko, shin idan ba a ba su abinci sun ci sun ƙoshi ba ina ake so su je su ci bayan suna mana hidimar da ba za mu iya yi wa kanmu ba. Take tunanin saka ta Islamiyya ya zo min, bai kamata na barta cikin jahilci kashi-kashi ba, tunda ta rasa na neman duniya wato boko, to ai gara ta je ta ji abin da zai taimake ta. Ta san Ubangiji da yadda za ta kyautata ibadarta domin ta tsira da lahirarta. Tunda na fara ɗisawa Amna maganin nan bata sake yin kuka ba. Dama kuma likitan ta tabbatar min tunda ƙurjin ya fashe to za ta samu lafiya. Kwanaki biyu muna yar shariya, a dalilin na je asibiti ban sanar da shi ba, kuma ban je na yi masa bayani ba. Kwana na uku na dinga jin kamar na yi masa magana, amma idan na tuna yadda ya banzatar da mu shikenan sai na ji raina ya sake ɓaci. A cikon kwana na huɗu ne ya haƙura ya sako daga nasa fushin, zai fita da sassafe ya shigo yana cewa kin shirya ta ne na kai ta? Na girgiza kai na ce je ka, kara bata maka lokaci. Ko riga ban saka mata ba, Atika za ta kai ta. Ya zauna a bakin gadon yana son sai mun haɗa ido domin ya sakar min kallon da yake susuta ni, ni kuma na share na ƙi yarda na kalle shi. Ya sassauta ya ce Gudiyo, wai ki dinga wulaƙanta ni akan yarinyar nan ko? Yau da ba ni ne ubanta ba, tabbas sai dai a waye gari a gana haɗi zuciya na mutu. Duk wani haƙi na kin yi fatali da su dan kawai kin haihu. Da haka duk mata suke yi wa mazajensu, na rantse babu wanda zai yarda a yi masa haihuwa. Babu ruwanki da zuwa wajena, yanzu ko tsaftace min shi kin daina yi, babu ruwanki da ciki na, na ci abinci ko ban ci ba duk ba matsalar ki ba ne, saboda na faɗa abin da bai miki daɗi ba akan yar gol ko? Na numfasa na ce dan Allah mu bar maganar nan, tunda ka buƙaci na gyara zan gyara shikenan. Da sauri ya ce to yi gaggawa ki shirya ta na kai wa Umma ita da kaina domin ta ji ɗumi na ba naki kawai ba, zan je office na ɗauko excuse ki shirya tarbata. Sosai na kewar ki Gudiyo, ya faɗa yana kan neman ido. Na tsuke fuska na ce gaskiya ba sai ka dawo ba dan barci zan yi. Ya sassauta ya ce to gudidina, yadda kike so ai haka za a yi. Ba zan dawo ɗin ba, ki kwanta ki barcin ki ki huta, amma zan dawo cin abinci da rana. Daga nan ba zan koma ba. Please kar ki ce min a'a, kin san dai bana son ki zame min tamkar dol a shimfiɗa. Shi yasa nake son komai cikin walwalarki. Me zan taho miki da shi, me kike sha'awa? Na ɗaure fuska nace bana buƙatar komai. Kash Sadiyayye, ana baki kina ƙin karɓa. To ki shirya za mu fita idan na dawo kin ji? Na yi shiru na ci gaba da shirya ta. Duk share shin da na yi sai da ya jira kuwa ya karɓe ta suka tafi. Na zauna ina mamakin sa da ke yana da buƙata ya ajiye fushinsa.
Na sani kuma ba ƙaramin aikinsa ba ne, yana samun abin da yake so ya sake yi min wani sabon iskancin, ko ma ya ɗora gabar a ci gaba da yinta. Ai kuwa da rana sai gashi Sabe da Amna, tabbacin sai da ya fara shiga wajen Umma. Na haɗiye fushina na gabatar masa da meat pie da lemo, ya dinga jaye-jayen magana. Har ya tusa ni a gaba muka fita. A hanya ya kalle ni ya ce, "Zoben gwal zan siya miki, kin san ban siya miki komai ba a matsayin gift, duk iyayen yarinyar ne suka yi komai." Farin ciki ne ya mamaye ni, na murmusa kaɗan na ce na gode, da kaina na zaɓi wanda nake so, ya biya kuɗin babu musu. Muka dawo ana shirin yin la'asar, ya shiga da yarinyar wajen Umma ya wuce masallaci. Tunda ya dawo yake rawar jiki da ni, ban samu kaina a hannunsa ba sai da yammaci yayi sosai. Al'amarin Gudale yana matuƙar takura ni domin rashin nauyinsa da cikakkiyar lafiyarsa na sake ƙara masa jarumta. Duk wulaƙancin Yaya Gudale, matuƙar abin nan ya ciyo shi to sai ya tattaro dukkan wata siffar kamala da rarrashi da kuma wayo don ya same ni yanda yake so. A haka rayuwar tamu ta ci gaba da gurgurawa, yau fari gobe tsumma, amma a gare ni baƙin ya fi yawa domin ban huta a hannun Gudale ba, ban huta da shakulatin ɓangarorin da Umma take yi min ba. Wani lokacin ma idan ta zauna da shi ta karanta masa ƙarya da gaskiya sai ya zama sanadin faɗa a tsakanina da shi, sai ya share ni. Wani lokacin na yi ta bin sa ina ba shi haƙuri a dalilin an jarrabi zuciyata da gudun ɓacin ransa. Wani lokacin kuma na daure na zuba masa idanu. A haka har Amna ta cika shekara guda. Yarinya mai matuƙar kyau, gashi tana samun kulawa, ga kuma suturu irin na 'ya'yan gata tsadaddun gaske. Ko ina yarinya ta shiga ɗaukar ido take yi. Antin Zaria bata ɗauki al'amarin Amna da wasa ba. Daidai lokacin nima na kammala karatuna na fito da sakamako mai kyau. Na fara bautar ƙasa a asibitin Malam. A lokacin Amna ta yi shekara 1.5. Tuni Umma ta yaye ta a dalilin mai sunanta tana ƙasar Jamus, tana wani course na shekara 1. Tare suka tafi kuma da mijinta saboda shi yayi ritaya. Daidai lokacin Yaya Gudale ya fara wani irin zazzaɓi, ba dama na fara dafa abinci zai fara amai. Ban isa na saka turare ba, bare shi ya saka da kansa. Ga yawu duk wani laulayin ciki haka ya bayyana a tare da shi. Bai fita daga wancan kangin ba. Wasu irin marurai suka fito a jikinsa sosai. Tsakaninsa da abinci sai farar taliyar Hausa da kuma manja. Ruwa sai an nemo masa na bohol mai zartsi. Tausayi yake bani domin shi ko fiye wata baya sha sai na roba. Amma cikin lokaci kalilan rayuwa ta yi juyin waina da shi. Kowa ya tsorata, aka dinga fargabar ko wani ciwo ne ya shige shi mai tayar da hankali, yayin da ni kuma nake ta fari ina buɗewa. Komai nawa ya cika, na yi wani irin kyau na ban mamaki. Tsawon lokaci yana fama da amai da zaɓen abinci, bai samu kansa ba sai da ya shafe watanni 2. Amma wannan marurin kam sauƙi suka yi, domin da wani ya warke wani zai dawo. Duk wani gwaje-gwaje an yi masa an ce lafiyarsa ƙalau. Wani zuwa asibiti da Gudale ya yi, wani likita da ya gaji da zariyar da Gudale asibiti ya ce, "Anya ba madam ce ta bar maka laulayin ciki ba kuwa? Wannan ciwon naka ina tantama idan ba laulayi kake ba." Da mamaki ya ce, "Dama ana iya yin haka ne doctor?" Ya ce, "Kwarai da gaske. Wasu mazan idan matansu suna da ciki suna tsintar kansa a irin wannan yanayin, amma ya bambanta da yadda kowa yake yin nasa. Sannan masu yin basu da yawa gaskiya." Jikin Gudale ne yayi sanyi, ya dawo gida cikin waswasi mai yawa, ya fara sanya min ido sosai da sosai. Ba zato washe gari ya bi ni asibiti yasa aka yi min test, ai kuwa sakamako ya nuna ina da ciki na watanni 3. A kuma lissafin jinyar Yaya Gudale ya fara ta ne tun cikin bai fi sati 2 ba. Muka dawo gida yana ta sababin ya gode da muguntar da na yi masa. Me nake nufi da shi ne da zan turo masa ciwo, ni kuma na yi ta yin kyau ina sake yin takama. Na dinga rarrashi ina gintse dariyar da take neman suɓace min. Ina tuna shekaran jiya ma sai da na ga yana share kwalla yana faɗin, "Ya Allah ka sa ba ciwon hanta ne ya same ni ba." A hankali na ce, "Allah ne mai ikon saka ciwo ko bayar da lafiya. Ka kuma sani da ina saka ciwo Yaya Gudale a cikin hayyacina da kai zan yi wa rowarsa. Haka nan da ina da ikon cire maka wannan halin da kake ciki da tuntuni na yi, ka yi haƙuri kaji." Haka muke ta tafiya sai da ciki na ya shiga watanni 5 sannan ya sami ikon cin abinci ya kuma daina yin marorai. To sai dai me ba sai ƙuraje a baki ba kuma saka baibaye shi, ko ruwa sai da dabara zai sha. Kusan ƙurajen nan sun fi wahalar da shi akan jinyar domin komai ya saka a baki da azaba zai haɗiye shi. Ya yi matuƙar zubewa sosai. Rannan ya siyo yogurt amma yana sakawa a baki ya miƙe tsaye. Tausayinsa ne ya kama ni. Na ce, "Sanni Yaya Gudale." Naga kuma babu yaji a ciki. Bakin ciki ne ya kama shi ya nuna ni da yatsa ya ce, "Ke har kina da bakin yi min magana muguwa kawai. Ai na sani kulawar da na baki a cikin Amna kika raina. Sau ɗaya tak nace miki mai langwai shine kika dinga tashi cikin dare. Kina buga min tabbat ya da izaja a ko? To ki je an karɓi addu'arki. Sai dai ki sani abin da kai sai an maka wallahi. Ba za ki kuma ganin sassauci a wajena ba. Ke wannan da kina da dama ma sai dai cikin dare ki ɗaure ni na ji saukar bulalai a jikina. Tsabar yadda kike da cikina."
Kuma ki ba a sannu, mugunta fitsarin fako ce. Gaba ɗaya lamarin dariya yake bani ƙwarai da gaske, ban sanya aka yi ba dariyar ta ƙwace min, na dinga yin ta babu kakkautawa. Ai ko yayi Gudale ya fusata ƙwarai da gaske. A wannan lokacin tashin hankalin da na fuskanta ba kankani ba ne, domin ina ji ina gani ya haramta min kunna gas, ya je ya lodo min gawayi, ya kuma ya rantsuwar da shi zan dinga girki tunda ya gano ina da hannu wajen halin da yake ciki. To baya son warin gas, ba kuma zai mun uzuri ya cutu ba, ya haramta shigo da ruwan sha ko da fiye wata ne kuwa. Tsakanina da fiye wata sai dai idan na je asibiti, amma matuƙar a gidansa ne sai dai na sha wanda yake sha. Haka nan ko roll on ya kwashe su ya haramta min sakawa. Ranar da na dinga roƙon ya bar na dinga saka roll on saboda kada na dinga bashi bashi. Gashi ina shiga cikin jama'a, ai abin da ya biyo baya ba mai sauƙi ba ne. Waiwa nake da shi a waje da zan ce za a ji ina tsami, shine mijina. Shi kuma tsamu tsamin yake sha'awa yake muradi. Ya kalle ni ya ce, ashe kirki na yawa ne da shi. Lokacin da kika dinga yi min amaye amayen ba kya son turare na, haka na tattara na bar shi. Har ɗaki na na canja a sama wanda babu irin wannan ƙamshin, amma baki gode min ba. Da kika dawo kina son ƙamshin kuwa, har fesawa nake yi ya hau kaina duk dan na burge ki. Ashe ke kina nan kina min tanadin mugun nufi. Ya girgiza kai yana nuna kansa ya ce, ni kika yi wa wannan iya shegen ko? Kuma dan munafunci da son zuciyar jama'a a yi ta faman cewa kina so na. Barin ma Sakina da har gorin soyayyar da kike yi min fa take yi. To ki saurari hukuncin da zai biyo baya. Umma ce take sake yi masa famfo tana faɗa masa duk namijin da ya yi wa matarsa laulayin ciki to tabbas idan bai tashi tsaye ba ta gama da shi kenan. Domin komai sai ta zartar. Irin waɗannan matan su ne matan jaraba, matar da za ta saka miji ya zagi uwarsa. Wannan cikin na shiga tsananin kunci kala-kala domin ya gasgata maganganun Umma, musamman da take yawan ce masa zaka dinga jin idan baka tare da ita ka shiga kunci, ko gidan yayi maka faɗin gaske da kuma kunci, to tabbacin an rubuce ka allon ƙarfe kenan. Kafin watan haihuwa ta ya tsaya na kumbura sosai, na yi sabo-sabo ga haki, tabbacin jini na ya hau. Wannan haihuwar ma aka tabbatar ba zan iya ba, sai dai a sake yi min CS. Kuɗin da ya bani na siyayya bai wani kai ya kawo ba, ban yi ƙorafi ba domin fata nake na rabu da ciki na lafiya, ko me zai biyo baya mai sauƙi ne. Ranar 21 ga watan Yuli aka sake fito min da kyakkyawar jaririyata, katuwar gaske, tamkar bata san taskun da nake ciki ba. Gashin ta sak irin na Gudale, baki sidik har idanta, dan sai da aka datse shi sannan take iya rufe idanu. Tun tana jaririya ake faɗin ni ta yau, sai dai ta kwaso abubuwa da yawa na babanta. Ban saka Gudale a idona ba sai da na yi kwanaki 3 da haihuwa, a dalilin duk sanda zai zo ina barci. A ranar da muka haɗu kuwa bai iya ɓoye abin da ke cikin ransa ba, ya tsaya a gabana ya ce min, kin kyauta Gudiyo, bayan addu'ar jinya sai kika sake yin addu'ar ki ta jera min mata ko? Na sani kin roki Allah hakan ne tunda lokacin haihuwar Amna sai da kika tabbatar min sai kin fara haifar mata. To ki je ki ƙaracin mugun yancin ki. Tunda na gane harshen ki nake jin tsoron kalamin bakin ki, domin komai kika faɗa sai ya faru. Na zuba masa ido ina mamakin wai menene matsalar Gudale. Ni shaida ce babu jahilci ko ɗigo a tare da shi, sannan a birni aka haife shi, ya kuma girma a cikin birni, ya girma a tsakanin zakakuran masu ilimi da azanci, amma idan yayi wani kalamin sai ka yi zaton sabon tuba ne wanda bai san komai a addini ba. Hakanan sai ka yi zaton bai taɓa shiga aji da nufin ɗaukar kowanne irin ilimi ba. Kalamansa idan yana cikin fushi ko abu ya zo masa bayan da yake so ba, ya fi dacewa da kalaman mutanen da ba su taɓa shiga aji da nufin neman kowanne irin ilimi ba. Musamman waɗanda suka rayu a ƙarni na 20, domin a wannan ƙarni na 21 da duniya ta samu ci gaba na ban mamaki, ko mutum bai je makaranta ba, zai samu ilimin da zai fitar da shi a cikin duhun jahilci, musamman idan yana cuɗanya da masu ilimin. Amma gaba ɗaya Umma ta taka muhimmiyar rawa wajen gurɓata tunaninsa da kuma kalamansa. A hankali na ce, har yau ba a haifa maka ‘ya'ya mata ba yaya Sadiq, sai a gaba ma insha Allah, don Allah ka nuna min bolar yara mata. Ka dinga gode wa Allah mana, da yawa fa suna nan suna neman haihuwar Ubangiji bai ba su ba. Ba dan ya manta da su ba, sai dan haka yake son ganin su, ya kuma gwada ƙarfin imanin su. Domin Ubangiji baya kuskure, amma kai ya baka, ya sake ƙara maka, amma kana yi masa izgilin ba jinsin da kake so yake baka ba. To ni ina son su, ina fatan su zama tamkar sa'antin Zaria matayen da sun zarta wasu mazan sau dubu. Hasali ma da bazar su wani namijin yake taka rawa, ya kafe da ido ya ce tabɗijan, Allah ya ji kanki Umma ba dan kin mutu ba. Na gasgata ki da kika faɗa min Halimatu ba matar arziki bace. Ya girgiza kai ya ce, zaki san kin zage ni, zaki san kin ce min mata sun fi ni amfani, su ne garkuwata. Yau duk zan tona miki asiri a gaban Umma, zan faɗi irin musguna min da kike yi, zan fallasa irin tsananin haƙuri da nake yi da muguntarki. Tsakin da ban yi niyya ba ne ya sabace min mai ƙarfin gaske, ya ce wato har uwata ma baki bari ba ko? Kakar Amna kika yi wa tsaki ko?
Hawaye ne ya balle min nace, dukkan abin da kake min Allah na kallon ka ai. Na tabbatar idan na mutu a yau kai ne ka kashe ni wallahi. Tun ina da ciki kake gana min azabobi daban-daban. Yau kwana 3 kenan ba mu ga juna ba. Ka zo ba sannu ba komai, ka tusa ni a gaba da cin mutunci da wulakanci. Babu ruwanka da halin da zan shiga. Babu komai ai da sanin Allah. Jikinsa ne ya ɗan yi sanyi. Ya fice ba tare da ya ce min ƙala ba. Yana fita Sakina ta shigo, na dinga dabarar ɗauke hawayen idona. Ta dinga tambayar ba a san kuka na, na kasa ba ta amsa saboda har lokacin ina ganin ba ƙaramin muzanci ba ne na faɗi halin da nake ciki da Gudale, musamman a gaban Sakina da ba irin togaciyar da bata yi min ba. Ganin da ta yi na haɗiye kukan na kuma ɓoye damuwar da nake ciki, sai ita ma ta bar maganar. Ashe tuntuni ya yi wa yarinyar huɗuba da suna Saudat, sunan Umma kenan. Tun yana asibiti Sakina ta lankaya mata suna Afra. Goyon ciki da haihuwar Afra yana cikin abubuwan da bana mantawa domin wahala da wulakancin da na fuskanta a hannun Gudale. Har na gane ashe lokacin haihuwar Amna da nake ganin bai yi wani zumuɗi ba, amma yana duba ta yana leƙenta, sannan da ta fara ƙwari yana iya ɗaukar ta. Duk da kuwa damƙe ta yake yi, ashe ba ƙaramin kulawa da soyayya ta gani ba, domin wannan 'yar ko kallon inda take ma baya yi. Na sani dan ya sake jefa min takaici ne, ya kuma ci riba domin akai-akai nake share hawaye. Yayin da shi ma yake cike da takaicin na yi masa addu'a yayi min laulayi mai zafi, sannan na bi shi da fatan na haifi mace, to na je burina ya cika, sai na yi rainon ne kaɗai ai. Ai yayi tasa wahalar kuma ya gama, yanzu kuma sai na yi tawa. Daidai da pant bai ƙara akan kayan da na tsinto tun kafin haihuwar ba. Sai dai ba da matsalar kayanta tunda ina da sabbin kayan Amna da ban ma taɓa buɗe su ba saboda yadda take da kayan jarirai kamar na hauka. Haka wannan ɗin ma 'yan uwansa da nawa sun baibaye mu da rigunanta da dukkan abin da zan nema. Watan Afra 3 idan ka ganta sai ka zaci ta yi watanni 5 domin kuwa ta zama ɓuleliya, ga gashin Gudale ta ɗebo yayin da shi kuma na Umma ya kwaso. Afra ta zama abin so da sha'awa har ta fi Amna sha'awa saboda ita wannan mai jiki ce. Shi da ya kudure ba zai nuna kulawa a kanta ba, na sha ganin sa yana satar ido na yana yi mata hotuna musamman idan na shirya ta na zaunar da ita a cikin kekenta na koyon zama mai kyau. Matukar ina kicin ko ɗaki ya dinga yi mata hoto kenan, ko ya kafe ta da ido yana murmushi. Amma fa ba zai ɗauke ta ba, ba kuma zai yarda yayi akan idona ba. Amna kuwa ta fi zaman wajen Umma, domin idan abin nasa na kusa, kuskure kaɗan za ta yi irin na yaro zai cire tausayi ya zane ta da tsinken tsintsiyar kwakwa. Na sani kuma da gayya yake yin hakan, sai ni kuma nake daurewa ko a fuska bana nuna takaicin da nake ji, bare na tofa wata magana ya ci mutunci na. Shi yasa ta fi son zama a wajen Umma, tsoronsa take ji sosai, yayin da Umma take ji da su tamkar tsoka a miya, abin kamar almara. Ita bata ji takaicin haihuwar matan da nake yi ba. Na taɓa jin tana faɗa wa ƙawarta, ai Gudale na komai nawa ya ɗebe shi, hatta haihuwar mata a farko ga yaransa nan lafiyayyu kyawawa, kuma abin burgewa jininsa ya fi yawa a jikinsu. Kowannen mai sunan nawa da ake ganin kamar uwar a jikinta, ai dan dai tana da garin jiki ne, amma haka na yi goyon yayarsa ta Zaria katuwa tana rinjaya ta. Addu'ar da nake yi musu kada Allah ya sanya nono yayi tasiri a kansu, su gado munafurci da wuyar zama. Ƙawar tata da ke ita ma hamshakiya ce, ba wai 'yar fadanci ba ce, domin ita ma nata mijin ya tumbatsa da arziki. Kai tsaye ta ce, ai kuwa tasirin nonon uwa a wajen ɗanta dole ne, kamar yadda kika yi tasiri akan ubansu, haka su ma tasu uwar za ta yi. Kawai a cire son zuciya a yi musu kyakkyawar tarbiyya, a bar su kuma su ga girman uwarsu, domin duk wahalar da zaki yi da su ba ke ce uwarsu ba. Wata rana ma sai su iya nuna miki waccan facalar taki ta fi kima a wajensu saboda tasirin nono. Kar ki shiga shirginta da 'ya'yanta domin har abada ɗa mallakin uwarsa ne. A sanyaye Umma ta ce, na ji ki kuma zan kiyaye, sai dai ni ma har abada ba na son ta ba kuma zan so ta ba. Kar ki ce haka domin baki san me gobe za ta zo miki da shi ba. Ki daina damuwa kin ji ƙawata. Jin motsin za su fito ne ya sanya na yi azama. Na zagaya na ɓace don kada ta ce ina yi mata laɓe. Tun a ranar na sake ganin girman Hajiya Bilki domin tun fil azal ba ta yarda da son zuciyar Umma, za ta faɗa mata gaskiya ne sai dai ba kasafai take ɗauka ba. A wannan tsukun na samu ofar aiki da asibitin malam, sosai na yi murna domin a yanzu riƙe 1000 wahala take yi min. Gudale ya rufe bakin aljihunsa, komai na amfani ina da shi amma fa babu kuɗi a hannu. Ko Abba ne ya bani kuɗi, ko Yaya Abdallah, ko kuma Baba ya ba wasu Amna kuɗi, matuƙar ya kyalla ido ya gani, to kuwa sai ya san yadda ya karɓe su da sunan rance. Ban san me yasa ba yake bakin cikin ya ganni da kuɗi a hannuna. Tun Sakina tana min faɗan na daina bashi, tunda duk wanda ya zo gidana ba zan iya bashi kyautar kuɗi ba. Sai dai ko kayan kwalliya zan ɗiba na bayar, su ma da suka ƙare ne na koma cewa a gaida gida.
Anti Maimuna suka fara faɗin rowa ce da ni su zo gidana da yara, amma ba zan iya kyauta ko ta allura ba. Ai sun san ba haka nake yi wa dangin uwata ba. Waɗannan matsalolin da suka kewaye ni ya sanya na yi murna da wannan aikin ba kaɗan ba. Nan da nan kuwa Gudale ya ci layar shi fa ba zan yi aiki ba, na kafe sai na yi rikici har gaban Abba. Ya kuwa fatattake shi ya ce, kana da son zuciya Sadiq, ina ce dukkan sisters ɗinka aiki suke yi, ko Ummu da bata aiki ai kasuwanci take yi mai ƙarfi, akan me zaka hana ta? Bayan komin yaya kai ma sai aikin nan ya taimake ka. Abba, kowa da ra'ayinsa, ni fa ko makarantar nan da ƙyar na haƙura ta kammala, ni fa tashin hankali na na dawo gida ban ganta ba, ni gaskiya bana so, menene bana ajiye mata bayan siyar da har yanzu kana yi mana duk watan duniya Abba, ni ma ina yi, ga ta nan a zaune ka tambaye ta. Ni gaskiya na fi son ta zauna a gida ta yi aikin tarbiyyar yara, ni kuma na fita na nemo, amma ba zan iya wannan al'amarin ba gaskiya. Abba ya murmusa ya ce, Sadiq manya, wato na daɗe ban ga yaro mai aƙidar riƙau irin ka ba. Aikinta na ceton rai ne, shi yasa muka ƙarfafa ta ta yi karatun don ta taimaki al'umma, musamman 'yan uwanta mata. Yanzu kuma ka zo da wani maganar banza, na baka umarni ka bar ta yi aikinta. Tun daga lokacin muke cikin rashin nutsuwa, domin ya ja ya kafe shi ba zan yi aiki ba, musamman da yake zargin Yaya Ashir ya taimaka wajen samuwar aikin nawa. Yayin da ni ma na kafe zan yi aiki na tunda ina so, ina kuma da buƙata. A wannan sadarar ya sake birkice min, abu kaɗan zai haɗa mu, zai zabga min mari ko a gaban su Amna ne. Idan da safe ne ko da rana, idan ta fice to sai an yi kwanaki bata leƙo ba. Idan ta je gidan Umma ta dinga rawar jiki tana cewa daɗi ne ya doki momi. Yayin da Umma take jin daɗin hakan, tana sake samun nutsuwar ban fi ƙarfin ɗanta ba, ban halaka shi ba. Ba kuma ta taɓa nuna masa ta sani ba, bare ta tsawatar masa. Sati 2 da fara zuwa na aiki, tashin hankalin da yake min ya tsananta, domin ya riga ya ƙudure tunda an masa ƙarfa-ƙarfa to la shakka ba da jin daɗin sa. Wani mari da ya yi min daga maganar fatar baki sai da jini ya kwanta a gefen idona, ga yatsun hannunsa na ruɗu-ruɗu a fuskata, ya fice ya bar ni ina wani irin kuka wanda shi kansa ya taɓa shi ƙwarai da gaske. Daga na ce masa ya daina fushi tunda ban yi masa komai ba, ya daina tayar min da hankali haka nan, shikenan ya yi min wannan barin makauniyar. Tsananin gigitar da na shiga a wajen yasa na zube na fashe da wani irin kuka ina faɗin Allah na tuba. Na sani musun da na yi wa Abba da mahaifiyata ne Allah ya sassauta min haka nan. Ai kuwa ya tsaya cak, tabbacin maganar ta shige shi ainin. A sanye ya bar gidan, na jima ina kuka, Afra take rarrafe ta rarrafo ta kwanta a jikina. Hakan da ta yi ya sa kukan ya sake goce min. Na tuna ɗazar na shiga wanka ta dinga tsala kuka, amma ubanta yana jin ta yana gani bai kula ba. Ko a zaune muke a falo duk wasan da za ta yi ba za ta rarrafa wajensa ba. Tausayina da nasu ne ya kama ni, na fara nadamar kafewa da na yi sai Gudale. Na dinga ganin wautata da na yi zaton zan iya sauya shi. Na jima a haka sannan na sunkuci 'yata na shiga kicin wanda ya fi kusa da ni. Na wanke fuskata na dawo falo na zauna ina shayar da ita ina ta faman sakin ajiyar zuciya. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.